Assalamu alaikum warahmatullahi wa ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani, suna na Sayidu Ahmad Keke. Bayan wa darasin mana yau shine zan na muku waɗansu application masu matuƙar amfani wanda ya kamata a ce dukkan wanda yake amfani da wayar Android ya mallaki wannan application din, bayan nan kuma ya san wannan aikin application din. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko zan ajiye muku link na application na description wajen comment. Mafi yawanci a bidiyoyi na ina nuna muku wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application din. Bayan kun gani sai ku taba ku yi download na application din. Bayan kun yi download na application din, kamar da kuke gani, waɗannan suna application din. Amfanin waɗannan application din shine, na farko shine zai nuna ma yadda aka iya rage nauyin waƙar da yake a cikin wayarka. Za ga wani lokacin kana da waƙa, amma kuma wannan waƙa tana da MB da yawa, ta wuce MB 10, wata ma ganta zuwa MB 20, amma kuma idan ka kunna waƙa gaba ɗaya bai wuce minti 4 ba ko minti 3. Haka yake sa za ga idan mutum yana so ya haɗa application na wayar Android, ko kuma yana so ya sa shi a wani website, ko kuma yana so ya tura shi zuwa WhatsApp, za ga wannan WhatsApp ɗin ko kuma wannan website ɗin bai ba shi dama ba, saboda wannan application ɗin MB yana da nauyi. To wannan application ɗin wanda ya nuna muku zai baka dama ka rage nauyin wannan MB ɗin na wannan waƙar. Sannan application na biyu shine zan nuna muku yadda ka iya rage nauyin MB ɗin hoto. Za ga wani lokaci an ɗauke ka da wayar iPhone ko kuma an ɗauke ka da normal camera, ba an ɗauke ka an turo ma, za ga wannan hoton yana da nauyi sosai. To wannan application na su taimaka mana baki ɗaya ka rage nauyin bidiyon ka, ko in ce ka rage nauyin waƙoƙin ka da kuma nauyin hoton ka. In na farko application na fara shiga shine application da ka rage nauyin abin da ya danganci waƙoƙi kenan, shine wannan application ɗin. Bayan nan sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa anan, kamar da kuke gani, zai noma dukkan waɗansu waƙoƙi da suke a cikin wayarka. Misali waƙa ɗaya ce, anan zaka zaɓi waƙar. Bayan ka zaɓa, anan zan nuna mana da ka converting. Dan kuma misali album ne ko kuma waƙoƙi ne daga 1 zuwa 10, zaka taɓa anan zaka album, to sai ka taɓa album ɗin. Idan kuma misali zaka zaɓa ne daga cikin storage ɗinka, anan ƙarshe zaka browse, sai ka taɓa browse. Bayan ka taɓa browse, zaka ga ya ƙara nuno ma browse a tsakiyar nan kenan, to sai ka taɓa. Kana taɓa zai noma kan wayarka. Idan akwai memory anan zai ƙara tambayar ka akan cewa akan memory ne wannan waƙoƙin suke ko kuma akan wayarka, to anan sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa sai ka nemo folder da wannan waƙoƙin suke. Bayan ka zaɓi folder da suke, misali anan zaka nemo dukkan waɗansu waƙoƙin, sai kai converting ɗin su ka haɗa su lokaci ɗaya, guda ɗaya ne zuwa guda 10. Amma idan ba ta nan ka shigo ba, idan directly ta cikin wannan ka taɓa sound ɗin, idan waƙa ɗaya ce kawai zaka zaɓa. Misali yanzu zan nuna muku yadda aka iya converting na waƙa ɗaya, amma inda browse ɗin ne ma, in ma na waƙoƙin da yawan ne, idan ka je ka zaɓa su da yawa ɗin, to sai ma duk abin da ne na wannan waƙa guda ɗayan haka shi ma waɗancan waƙoƙin za ka yi. Kawai anan sai ka taɓa waƙar haka. Bayan ka taɓa waƙar zai nuno ma nan. Idan wancan ma bayan nuno ma za ga format rubutu na farko, to a gefe za ga wata alamar pencil, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa anan sai ka zo ƙasa, sai ka mai da shi 3GP. Anan kana taɓa shi ne zai rage nauyin wannan waƙar. Kana taɓa 3GP shikenan ka riga ka rage wannan waƙar nauyi. Bayan ka zaɓi 3GP kawai sai ka taɓa save ɗin nan. Kana taɓa save, kamar da kuke gani nan zai tambaye ka kan cewa idan kana so ka canja wannan recording ɗin ko kuma wannan waƙar suna, anan sai ka canza. Idan kuma baka so, directly sai ka taɓa save ɗin nan. Directly sai ka taɓa save ɗin. Kana taɓa save ɗin, kamar da kuke gani anan zai nuno ma yana save ɗin wannan waƙar wadda kake ragewa nauyin. To yana gama shi kenan, wannan waƙar ka rage mata nauyi, zaka iya amfani da ita, zaka iya tura mutum dukkan inda kake so, misali ta WhatsApp ne ko kuma kana so ka shiga cikin wani website ko kuma kana so ka amfani da ita haka. Bayan nan za ga wani lokacin kana da hoto, kamar da muku bayani a baya, kana so ka rage nauyin MB da yake a cikin wannan hoton, abin da aka sai ka shiga wannan application ɗin na biyu sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi da application ɗin zai nuna ma nan. Bayan nuna ma shi wannan application ɗin, dole sai ka kunna data, to anan kawai sai ka kunna data wayarka sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi ne zai buɗe ma. Bayan nan za ga anan ya nuno ma me kake so kai converting, bidiyo hoto ɗaya ne ko kuma hotuna da yawa ne ko kuma folder ce baki ɗaya. Idan hoto ɗaya ne sai ka taɓa single image, idan kuma hotuna da yawa ne yake so ka haɗa lokaci ɗaya su yi converting, anan za ga multiple image. Anan kawai sai ka zaɓi wajen da kake so kai converting ɗin. Bayan nan anan zai tambaye ka ta ina kake so ka ɗauko wannan hoton, anan sai ka taɓa image ɗin nan ko kuma file. To anan shawarar da zan baka, za ga gallery, to sai ka taɓa gallery. Bayan ka taɓa gallery shine zai buɗe ma dukkanin waɗansu hotuna da suke a cikin wayarka. To anan sai ka zaɓi hoton da kake so ka rage nauyi. Misali zan rage wannan hoton nauyi, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuke gani anan za ga ya nuno ma.
Dukkan kalar hoton da kake so ka amfani. Bayan nan idan kana so ka rage masa nauyin wannan abin, sai ka zo ka ja shi zuwa ƙarshe. Nan za ga compress level ɗin nan, sai ka ja shi zuwa ƙarshe. Bayan ka ja shi zuwa ƙarshe nan, idan kana so ka canja hoton suna normal a nan, sai ka taɓa, sai ka canza masa suna. Bayan nan idan kana so ka rage masa girma haka, idan kana so ka corrupting ɗinsa, a nan za ga gefe sai ga corrupt ɗin, to sai ka taɓa alamar corrupt ɗin nan. Bayan ka taɓa nan, sai ka saita hoton yadda kake so ka rage masa girma idan yana da faɗi sosai. Bayan ka rage masa, sai ka taɓa alamar tick ɗin nan. Misali, ko da ce baka so ka rage masa tsawon ko kuma ka corrupting ɗin hoton, directly kawai kana rage wannan abun ko wance kana ƙara wannan abun, shikenan ka riga ka rage wa hoton nauyi. Bayan nan a ƙasa za ga wata alamar tick, to sai ka taɓa alamar tick ɗin. Bayan ka taɓa alamar tick, zai tambaye ka akan cewa me yake so ka yi. Bayan ka taɓa alamar tick ɗin, a zai nuno ma nan. Bayan nan za ga save file a nan ƙasa kenan, to sai ka taɓa. Kana taɓa, shikenan wannan hoton zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, kawai directly sai ka taɓa save ɗin nan. Ka taɓa save ɗin nan, shikenan hoton ya riga ya sauka cikin wayar ka, ka rage masa nauyi, zaka yi amfani da shi dukkan inda yake so ka amfani da shi. Za ga wani lokacin an turo ma da hoto yana da nauyi, amma kuma idan kana so ka rage mai nauyi, zaka yi amfani da wannan application ɗin. Sannan kuma in kana so ka rage wa waƙa nauyi ko audio ko in ce recording ma baki ɗaya, zaka yi amfani da wancan application ɗin guda biyu. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share.